Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa da yaddarsa da nufinsa muke haɗuwa a wannan kafa ta Afirka TV 3, inda muke faɗakar da juna akan abin da ya shafi addininmu da rayuwarmu, wanda muna bayani akan asali da ginshiki wanda da shi aka gina addini. Ginshikai ne guda biyu wanda da su ne addini ya ginu: Alƙur'ani da hadisi. Ba sa rabuwa, ba a raba su. Wanda ya raba su, to kaman ka raba kalman shahada ne. To mun kai kan gaba inda muke bayanin alaƙar da ke tsakanin hadisi da Alƙur'ani, wanda ciki akwai wannan cewa hadisi ya zo ya yi bayanin Alƙur'ani. Daga cikin bayanai mun zo kan gaban cewa wani abu zai zo Alƙur'ani a sake, ya gama kome da kome, amma sai hadisi ya zo ya ware waɗansu abubuwa wanda duk mai sauraro ya san ana mu'amala da su. Ko wanda ya ce maka a riƙe Alƙur'ani yana cin kifi, akwai masu cin fara, kuma ya san cewa kifin nan a mushinsa ake cinsa, ba inda ake yanka shi. To ina aka samu a ci shi haka? Tunda mun yadda ba abin da musulmi zai yi face addini ya masa bayanin ko halal ne ko haram ne. To daga ciki abin da hadisi ya daɗa ƙayyadewa wanda bai zo Alƙur'ani ba wajen abin da ake ci, ya bambance mushin abin da ke rayuwa kan tudu da mushin abin da ke rayuwa cikin ruwa. Da hadisin da ya tabbata a Sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam waɗansu mutane matafiya suka zo suka tambaye shi, suka ce mu muna tafiya a kan ruwa, mukan hau teku. Idan za mu yi wannan tafiya mukan riƙe ruwa daidai gwargwado wanda za mu rinka sha, saboda ruwan teku gishiri ne, ba zai yiwu mu sha shi ba. To a wannan tafiyar kan teku sai sallah ya riske mu, ya za mu yi? Idan muka yi alwala da ruwan nan da muka riƙe na sha, to za mu iya faɗawa matsala ta kishin ruwa zai kai mu ga mutuwa ma. Kuma gashi ruwan tekun nan gishiri ne, shin za mu iya amfani da shi? Annaban Allah da ya tashi ba su amsa, sai ya ba su abin da ya fi tambayan su faɗi, saboda lura cewa za su iya bukatuwa sama da wannan shan ruwan kaɗai. Sai annaban Allah ya ce, huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu. Cewa ruwan tekun nan sarkakakke ne, kenan za ku iya amfani da shi a dukkan wani abu na ibada, ko da ba za ku iya shansa ba. Kuma duk abin da yake rayuwa a ruwa in yayi mushe za a ci shi. Kaga wannan ko ma menene, in dai yana rayuwa a ruwa, rayuwarsa a ruwa yake yi, baya rayuwa a kan tudu. In yayi mushe baka bukatan cewa sai ka yanka shi, kai tsaye ka ci shi. Kaga wannan bayanin ba za ka same shi a Alƙur'ani ba. Kaga wancan bayanin da ya zo cikin Suratul Ma'ida ba yana bayani ne akan mataccen abin da ya mutu a teku ba ne. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum hurum. Ana maganan abin da za a farauta.
To kuma can umumi ya zo, wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi. Saboda haka anan hadisi yayi bayani ya ƙayyade wannan hurrimat alaikumul maita. Haka daga cikin abin da Alƙur'ani yayi itlaqi, ya yi itlaƙin cewa wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Duk macen da aka sake ta za ta yi idda jini uku ko sarki uku. Hakan nan wanda kenan aka yi duhuli da ita, wanda bai duhuli da ita ba, Qur'ani ya ce ya ayyuhal ladina idza nakahtum thumma talaqtum min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'tadduna. A can Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, idan kuka saki mata kafin ku tare da su, to babu wani zaman idda da za su yi muku. Da kun sake su kafin nan, shikenan ba za ta zauna ta ce sai ta yi wannan jini ukun ba. Ya faɗa cikin suratul Talaq cewa wanda aka sake ta tana da ciki, iddanta shine haihuwa. Wanda ba ta jini ko ta wuce jini ta zauna wata 3. Wannan ana magana akan matan da aka sake su. To wanda kuma mutuwa mijin ya yi fa, an ɗaura aure, an yi kome kafin ta tare mijin ya mutu, ita kuma yi hukuncinta? Ka Ƙur'ani ba za ka samu hukuncinta ba. Da wannan gaba da za mu zo abubuwan da hadisi ya ƙara na hukunce-hukuncen da babu su a cikin Alƙur'ani. Sai ka koma hadisi, hadisin Barwa bintu Washiq. Da hadisi ya tabbatar a cikin Sunan na Abi Dawud. Mijinta ya rasu kafin ya tare da ita. Me matsayinta? Za ta yi idda, za ta yi gado? Za ta yi takaba, za ta kuma ji gadonsa. Ka Ƙur'ani ina za ka samu wannan? To Ƙur'ani hadisi yakan zo ko ya ƙara ko ya ƙayyade. Hakan nan idan mijin rasuwa ya yi, tana da ciki, yaya za ta yi takabanta? Ƙur'ani faɗa ya yi, walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Duk wanda ya rasu a cikinku ya bar matarsa, za ta yi zaman takaba wata 4 da kwana 10. Wannan shine game da abin da ya shafi mutuwa. Can maganan ciki cewa in ta haihu, magana ne ta ciki ake magana a kansa. To ina ne ga wanda mijin rasuwa ya yi? Shin ita ma za ka ce ma in ta haihu ta kammala takaba? Misali mijinta ya rasu da kwana 2, kwana 10 ta haihu, me matsayinta? Ba inda za ka fito ka ce ƙur'ani ya ce in ta haihu ta gama takaba. Sai dai ka dawo kan hadisi da ya yi bayani, ya yi ƙarin haske akan abin da ya shafi Abin da ya zo Alƙur'ani a sake ya daɗa fito da shi, wanda yana daga ciki har yanzu matsayin hadisi a musulunci da alaƙan hadisi da Alƙur'ani. Waɗansu abubuwan da Alƙur'ani bai faɗa ba, hadisi ya faɗe su, wato ƙarin waɗansu hukunce-hukuncen da babu su Alƙur'ani suna cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda daga cikin irin waɗannan misalai da hukunci ya zo a hadisi babu shi Alƙur'ani. Allah ta'ala ya lissafo matan da suka haramta a aure su, inda ya ce: wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf, har zuwa inda ya ce wal muhsanatu minan nisa. Ya lissafo. Amma akwai waɗansu nau'i na matan da ba a faɗe su a cikin ayoyin ba, shine ‘yar uwar uwa da ‘yar uwar mahaifi. Shin tana iya zamowa a haɗa ta da ‘yar ɗan uwanta a ƙarƙashin miji ɗaya a lokaci ɗaya? Haka ‘yar uwar uwa a haɗa ta da ‘yar ‘yar uwarta a ƙarƙashin miji guda ɗaya? A biyo mu insha Allah ta'ala a majalisi na gaba, inda za mu ƙara haske da bayani akan wannan gaba. Lura da lokaci ya cin mana a nan, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanakallahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.